Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata, matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake. Insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon ƙoda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine bata fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damun ku.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau, darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa kuma gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa ta yo da faɗi. Da yayi mai unguwa ba mai yi manna kauɗi, mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa. Kai da kawo ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo.
Mande. Na sha gaya miki cewa ki bi rayuwar duniyar nan a sannu.
Kin ga duk ran da mahaifinki ya san kina soyayya da Tanimu, kin san ba zai yarda ba?
Inna, menene laifinsa? Ni fa shi nake so, kuma wallahi ba zan iya auren wani ba in ba shi ba.
Lallai akwai matsala.
Babu wata matsala. Kawai ni dai na san ba za a ma auren dole ba ne, saboda ni na san yanzu an daina yayinsa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, sannu da zuwa malam.
Yawwa, sannu sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa. A'a.
Za.
A ke dakata, dakata. Ai dama ina son in ganki. A abin da nake so da ke, idan da wanda kika sa shi a rai, to ki cire. Ke ba ma wani wanda kika sa a rai, dan ba wanda ya nemi izini na da ya neme ki. Ina fata kin ji. Don haka na zaɓa miki ɗan mutunci, ɗan gidan mutunci, wanda ya san mutunci domin ki aura. Ina fata kin fahimta.
Baba, ni fa ina da wanda nake so fa.
A'a. La ilaha illallah. Kina da wanda, wato ke ki bi duniya a sannu. Uba shi ke da ikon da zai zaɓa ma budurwa mijin da za ta aura. Ba wai ita ta zaɓa ba. To ko bazawara ma da aka ce ta zaɓa wadda take so, idan ta zaɓi ɗan giya ba za a bata shi ba, ko ɗan daba. Ina fata kin fahimta.
Amma baba.
Ya yi min shiru. Hamza ɗan gidan Sadisu mai rake shi na zaɓa miki mijin da zaki aura.
Inna, kin ji abin da baba yake so ya, amma kin kiki masa bayanin zai fahimta.
Ke kin kasa mishi bayani yanda zai gamsu ya fahimta, ni ne zan mishi bayani yanda zai gamsu ya fahimta? In ma ya san wanda kike soyayya da shi ma abin sai ya fi haka.
Wato rufa-rufa kenan ake mun. Ana ɓoye mun wasu abubuwa ni da gidana. Ana mun abin da bai dace ba ko?
Malam, ba haka bane. Ba haka bane.
Ha? Yau da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kaga abin da nake faɗa maka ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga magana?
Hajjo, kin gade gashi.
Iye? Lallai Sadiya, ashe mutumin nan da gaske yake.
Ai ni ma na sha mamaki. Ban taɓa tunani a wannan karkar za a samu mutum irinsa da zai iya yin komai akan soyayya ba.
Mu gani, 300,000 fa akan waya kawai.
Kin gani yanzu ma da kika gani sauri nake yi, kawai biyowa ne in nuna miki ki gani, in je in kai ma Mubarak ya je birni ya karɓo min iPhone.
Lallai ni na kasa yadda cewa mutumin nan ya baki wa'annan kuɗin. 300,000 fa ba wasa ba, Sadiya. Lallai ki ce TikTok sai abin da ya ci gaba.
Kamar yadda kika gani, ƙawata.
A gaskiya ni ma sai na ɗana fa.
Kamar ya?
Wallahi dole a rama makura aniyanta kamar yadda kika jin nan.
Sai kin gani da iPhone, madam, ba za ki raka ni ba?
A mu je in taka miki. Wallahi yau ma kin zo in na bata nan.
Sannu Kande.
Sannu ina.
Sannu.
Ina.
Na'am.
Wallahi Allah Garzali nake so.
Ija. Kande?
Ina.
To akwai dambarwa kenan. Ni fa mahaifinki nake ji.
Ina. Wallahi na rantse miki da Allah. Wallahi ina son Garzali, zan iya fa mutuwa wallahi in ba abin Garzali ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Ina. Wallahi in ba abin Garzali ba zan iya mutuwa. Na rantse da Allah. Kwara ma ku rasa ni kawai tun da bara ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kande?
Man Ɗanlami kenan. Ai na gaya maka ai. Ko ta halin kaka sai na mallaki Kande.
To idan ba asiri ko shirka ba, ta ya za a yi ka mallaki zuciyar da ba ta nuna maka so?
To kai yanzu wa ya gaya maka sai da asiri ko shirka ake iya mallaka zuciyar mace?
To ai gani na a wannan zamanin da muke ciki ba abu ba ne mai wuya mutane su je su yi shirka saboda wata buƙata tasu.
Ɗanlami kenan. Ɗanlami kenan. Ai babu boka ba malam, ina gaya maka. Ai mahaifin Kandi abokin mahaifina ne. Zan iya ce maka ma wato amininsa ne.
Allahu akbar.
Kware kuwa. Kuma cikin ikon Allah, wato da na je na samu mahaifin Kandi, wallahi tallahi na mai bayani. Ashe akwai aminci mai ƙarfi tsakanin shi da mahaifina. To shine fa ya ce ya bani dama kuma zai neme ni.
Tabbas idan ka ji makaho yana cewa ai wasan jifa, to ya taka dutse.
Kwarai kuwa.
Tabbas Hamza, akwai abin da ka taka. Me ka taka? Faɗa mun, faɗa mun.
Ga ba shi yanzu na gama gaya maka ba, Alhaji. Ai mahaifin kan da ni ta sama na biyo musu ai. Ai ta sama na biyo, na san kan tsiyar da na tashi kawai sai na rabu da Kande, na rabu da shi can ɗaya, ka gane ai.
Na Kande, na Kande.
Kawai na tafi sama na saman mahaifinsu. Ina samun mahaifinta na mai bayani kawai na gama da su. Yanzu ga ba shi ba.
Ai a ji tsoron wanda bai ji tsoron ka ba.
Ai ko Kande ko ta kai Kande ma ta so ni ka jibe ni ba. Ai kawai yanzu jira nake ya kira ni kawai, na san magana aure ce. Shi kuma can wannan da yake ta bibiyan nata dole ya raba ita.
Wallahi A ji tsoron wanda bai ji tsoron ka ba.
Ɗanlami nawa.
Na Kande, na Kande.
Ai da na Da na lissafi ko na ce bari ka ga yanda zan yi, na sha tale tale.
Angon Kande. Eh.
Na bi na biyo doro, na biyo ta sama. Kawai na ji yanzu kaga an gama komai. Na bar shi wancan ɗayan. Na mai bibiyan nan nata nan garzalin. Kai rabu da shi. Ka san ya zai?
A'a.
Mu tafi rumfa shi mana.
Haka ne kawai.
Mu je mu dan sha kunu.
Mu je can. Ai dole wannan maka na turawa celebrating.
Ɗanlami.
Dole ai celebrating. Eh.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yawa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna taki gata.
Yanzu ke Harira, ba za ki fita sabgan mahaifinki ba ko? Ba kya ganin abin da ya faru ko?
To ni inna dan Allah me laifina? Saboda na yi abin da kowace 'ya za ta iya yi. Gaskiya ni a ganina baba bai kamata ya aure a wannan halin ba. Ki duba fa ki ga mahaifin shi ne ba shi da lafiya.
Tunda kin fi shi sanin hakan ba? Ai baki fi shi sanin mahaifin shi ba shi da lafiyan ba kuma ya ce zai yi auren.
To amma inna.
Amma me? Amma me Harira? Wallahi mahaifinki zai iya miki tijarin da tafi wanda ya miki a baya. Ki fita sabgan ki kawai akan magana auren nan, tunda idan yayi ba akan mu za ta zauna ba, kuma ba gidan nan zai kawo ta ba, ƙarshe zai je ya sama mata waje ne. To sai me?
To shikenan inna, Allah ya watsar da auren nan idan ba alkhairi ba.
Shikenan kawai, amin. Amma maganan ku tsaya kuna ɓaɓɓata ranku duk aikin banza ne. Yawwa.
Yawa mai unguwa ko mu gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa.
Yawwa.
Ka fito?
Allah ya fito da ni.
Mai gida.
Na'am.
Dama ina son magana da kai kafin ka fita.
Wace makufa mata haka kuke, sai mutum zai fita sai ku ce da wata magana, to wace magana?
Malam, jiya kana kallon yarinyar nan ta faɗi ta suma amma ba kai komi a kai ba.
To me zan yi? Ta suma ne akan wani dalili nata na daban.
Amma malam, ko ɗan tsako ya faɗi ya suma ai a duba shi bare mutum ko?
Wato ana baki kina roƙo. Suman nan da ta yi fa wani abu ne ta sa a ranta wanda kuma za ta iya cire shi. Amma ta bar shi yana mata ciwo a rai.
Malam, wannan ba magana ba ne.
To.
Wannan lamarin na yarinyar nan ya kamata a ce a zauna a duba shi. Ba wai ka ce ga yadda za a yi ga yadda za a yi ba malam.
To ashe ba ni ne ubanta ba kenan. Ai uba shi ke da dama yake da yadda zai yi ya zaɓa mata mijin da ya dace da ita. To in haka ne ba ni ne ubanta ba kenan. Ai babu wata matsaya da zan sake fitarwa baicin wanda na fitar a yanzu.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi kenan, na zaɓa mata wanda ya dace da ita.
Idan ba ta son shi fa?
Ya kike faɗin wannan magana? Ta zaɓa ma kanta wadda bai dace da ita ba? Ballantana ni ubanta na zaɓa mata wadda ya dace da ita?
To sai ta san yadda za ta yi ta koya ma zuciyarta yadda za ta yi ta so shi.
Kaga malam, zuciya fa ba kaman bola bane ba fa da za a kwaso shara da datti duka a watsa mishi. Kamata yayi ka tambayi yarinyar nan idan tana son shi.
To, wato dama haɗa baki kenan kuka yi. To ba zan yadda da wannan ba. Ba zan yadda da wannan ba. Dole ne ta yadda da abin da nake so domin shi ne ya fi dacewa da ita.
Malam, ni fa ina tsoron abin da zai je ya dawo.
Ke, ni fa ba zan lallaba yadda na haifa ba. Ba ta isa ba. Kin ga tafiyata.
Allah kiyaye hanya.
Sannan kuma ma ina son ki sani ba su ma ta yi ba, ko mutuwa za ta yi ba zan canza daga ra'ayina ba. Ina fata kin fahimta.
Sai ka dawo.
Eh, ki gaya mata haka. Yaushe za a tsaya ana irin wannan abu da ni haka?
Karkarar mu an san asalinsa ba zuwa ba, idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa ko mu gaida mai unguwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Lawa dalla.
Lafiya kalau.
Lawa. Nan gidan ka zo ne?
Ai hanya ce ta biyo da ni.
To, ikon Allah, ina za ka?
Wallahi zan je gurin Halliru Makeri, zan amso sako.
To haka ne. To ai kaga ko Naziru nake jira amma ya ɓata min lokaci. Mu je kawai. Eh, da yake nema nan kusa za ni.
To shikenan.
Eh, mu je. Ba damuwa. Yaya baban naka?
Wallahi na nan kalau.
Duk gidan lafiya?
Duk suna nan kalau.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Na'am Kande.
Wai me yasa baba baya sona da Garzali? Me yasa yake so ya rusa mun farin ciki na da aura mun wanda ba shi ne ba?
Zan baki labari, amma ba yanzu ba.
Yaushe kenan?
Sai ya bani izini.
Mu mata rayuwar mu abin tausayi ce. Ba mu da wani abin da za mu yi don ra'ayin kanmu har sai an yarje mana.
Me kike nufi?
Ina nufin mace kamar baiwa ce, ba ta da wani ra'ayi sai abin da aka ce mata, sannan ba ta da wani uzuri sai abin da aka dora ta akai. Inna, wai har yaushe mace za ta samu yanci ne?
Tabbas mace ta sami yanci tun zuwa addinin Musulunci. A da zamanin jahiliya haihuwar mace asara ce, da ransa ake birne su, ana ganin haihuwansa ma asara ne, babu nasara a ciki.
Haka ne, amma ya kamata a ce duk abin da mace take so a bata, matuƙar idan hakan babu illa.
Kina magana ne akan zaɓin da mahaifinki ya miki?
Eh.
To zan baki labari idan har ya bani izini.
Da ya hau darajar mu za ta dawo.
Wato baba, babu abin da zan ce.
Na'am.
Sai dai in ce na gode sosai da karamcin da aka nuna mini.
To ai kai banda abinka, ai dole ne in karrama ka. Saboda ka fito daga gidan karamci ne. Mahaifinka mutumin kirki ne.
Wallahi ai mahaifina ya gaya mun, ya bani labari.
Yawwa, ni dai roƙona Allah, babban fata na Allah ya sa ka gaje shi. Eh, Allah ya sa ka gaje shi. Kuma sannan akwai abin da nake so in gaya maka.
Me ya haɗa wannan gayan da sirikina? Kadda ya fa ko zagon ƙasa ya zo yi min fa.
Wanda za ka yi kanka, za ka lafiya dai ko?
A lafiya lau, lafiya lau baba.
To.
Ai babu komai.
To lalle ya kamata dai ka zama mai kula.
Yawwa Sad babe. Sad sun tuna.
To, Mubarak.
Na'am.
Dan Allah, kar ka je ka ɗauko min gajaru gajarun waya. So nake ka samo min dalleliyar Samsung ko kuma iPhone mai kyau kiliya.
Wallahi baki da matsala. Ni ne fa Mubarak. Baki da wata matsala insha Allah. Ba dai wayar da yake so kin fi son iPhone ba.
To ita zan kawo miki.
To shikenan, dan Allah ka samo min mai kyau irin ta 'yan matan birnin nan kiliya. Wacce ka san fa TikTok zan fara. To so nake in na ɗauka a dinga gani na shar-shar, na yi fari na yi kyau. Dan Allah ka kaɗa ko wacce ba na so. Mubarak, na gode. Yanzu magana kuɗin mota fa.
Ba matsala insha Allah.
In na dawo sai in baka.
Ba matsala insha Allah, in dai na dawo din sai in karɓa.
To shikenan, shi zan da an karɓa.
Zuwa nan da dan anjima ma insha Allah sai ki zo ki karɓa.
To shikenan, sai na da. Aha.
Aha.
To.
Dan wasu ko ina yarinyar nan ta samu kuɗaɗen nan? Anya. Ba ruwana. Amma dai gaskiya da akwai wuya wallahi a ce ka fi garin sa a bata irin wannan kuɗin, gaskiya da akwai wuya. Amma shikenan dai, ba ruwana ni Mubarak.
Ai dama ko da baka zo ba, ni zan neme ka.
Ai yanzu na haɗu da wancan Hamzan, ko me yazo yake gaya baba, ai shi Hamza ba zai canja halinsa ba wallahi. Kuka kuma Kande? Kuka ba. Kande, kinga, dan Allah ki nutsi ki min bayanin abin da yake shirin faruwa, me yake faruwa ne?
Ni ma ban sani ba. Amma dai ganin abubuwa nake kama a mafarki.
Mafarki kamar ya? Wannan wace matsala ce take shirin yin awon gaba da farin ciki na? Kande.
Baba ne yake nema ya raba soyayya ta da kai.
Ya raba soyayyar mu kuma Kande?
Kwarai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kande. Kin ga Kande.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wayo Allah na. Hai, wallahi na gaji.
Ina kika je? Yanda ka zuwa gidan su Hajjo shine kika je kika zauna haka?
Ina? Kin manta? Ba fa gidan sa jaka kaɗai na je ba, na je gurin Dauda, na je na kai mai kuɗin wayan nan mana, saboda zai je birni ya siyo min.
Yanzu kina ga wannan uban kuɗi da kika ɗauka kika narkawa Dauda ba zai miki almundahana ba?
Haba ina. Ya kamata duk lokacin da muke tare da mutane mu dinga kyautata musu zato.
Allah ya kyauta.
Amin.
Shi ke. Allah ya kyauta.
Amin.
Me yasa Hamza yake bibiyar rayuwata yake son sai ya raba mu? Wannan hanyar da Hamza yake bi gurɓatacciyar hanya ce wadda ba ta da tasiri kuma ba za ta taɓa masa amfani ba.
Yanzu me za ka yi?
Babu amfanin barin ginin da ya tsage, domin idan aka bar shi zai zama matattarar ƙadangaru.
To yanzu wani mataki za ka ɗauka a kai?
Na yi masa duk bayanin da ya kamata in masa domin ya fahimta. Yaƙi na tabbatar masa da cewa ba a haɗa nema da irina. Amma zan yi abin da ya dace.
Abin da ya dace? Me za ka yi wanda ya dace?
Zan kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kisa.
Kwarai ko ina da tabbacin zan kashe shi.
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12 a nan fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya ko yake fama da larura, ko da ya yi magani ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima.
Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da Jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Waye Habibu? Ina Habibu?
Wace ce ke?
Habib nake nema.
Abida, wai yaushe zaki fara suna?
Sai ranar da ka fita daga cikin rayuwata.
Ashe ko ba zan taɓa daina son ki ba.
Kaga, mu tsaya a matsayin mutuncinmu na cosmet. Ya isa haka.
Ina so mitin da zaka je yanzu, ka fasa zuwa. Idan kuma ya zama dole sai ka je, to ka canza waje. Amma ka yi taka sansan.
Kai, me yake ana? Get out!
Ni da nake so ki auri attajiri wanda ya fi ni, amma ya za ki je ki auri wani wanda ba attajiri ba, wanda gidansa yake aka tsance?
Daddy, idan kuma ni bana son shi ba?
Ai za ki so shi ma.
Daddy, yanzu auren dole zaka min kenan?
Menene ka nema ka rasa wanda har yanzu ya hana ka kai aure? Me kake ɓoye min? Ko dai ba lafiya ƙalau kake ba?
Ba zai yiwu ƙaramin yaro ya zama gagare a cikin mu.
To mu zai gwada daidai? Mun gwada da ubansa ma mun kai shi ƙasa. Balantana shi wani ɗan zamani.
Yana da rabon wahala ne.
Tun da jimawa na ce ku banni in sa a lalata yaran nan. Kuka ce wani zargi.
A ranka ya daɗe, mutane fa sun riga sun gama gane cewa tsakanin mu da shi ba ƙaunarsa muke ba. Yanzu duk abin da ya faru da shi mu za a zarga.
Yanzu wani mataki kuka gani za mu ɗauka?
Ai kawai mu ɓad da shi.
Da ka san girman Allah, da ba za ka zalunci mutane ba.
Iyaka shiri ne mai dogon zango, turka-turka tsakanin azzalumai 'yan kasuwa da guda ɗaya tak mai adalci.
Kawai dukiya ce take ziga shi.
Duk yadda dukiyarsa ta kai da tashi, sai ta yi ƙasa kamar gishirin andir. Mu zai nuna kuɗi.
Hajiya, ina ɗanki? Ina ɗanki?
Yana ɗaki. Yana ɗaki.
Idan baki gaya min gaskiya ba, sai na tarwatsa miki kai.
Ni fa gaskiya na fara shiga zargi ma.
Ko kin ɗauka ba zan iya ba ne?
Toyota ce ko? Ta yi min kyau sosai mota. Officers, wannan motar zai ban mana ita naira miliyan 5, so amma ina so in je in ji lafiyanta. Idan haka kai holding min kuɗin nan, zan je in ɗana ta in ji ya esin ta da kafafuwanta yake.
Buɗe jakan nan mu ga me a ciki da.
Kamar ya a buɗe ma jaka, sirrin wani za a buɗe ma? Kuɗin mutane ne fati.
Daga buɗe mai jakan nan dan ya samu nutsuwa.
What? Kun gani ko?
To wallahi kowaye shi, wallahi in dai yana Najeriya, duk inda yake sai na kamo shi.
Bahaguwar soyayya, haɗin kwai da dutse, soyayya iyaka, siye da siyarwa iyaka, matsalar besti iyaka.
Gaskiya gaskiya na gode. In ga har na dawo cikin hayyaci na.
To na gode.
A'a, ba ma haka. Ku ke da godiya.
Shikenan, duk sadda yunwarsa da fatararsa ta ɗauko shi sai ya zo gida yana cinye mana abinci.
Haba anti, bestina ne fa.
Dalla can, ba besti ba besto. Me yasa zaka raunana min zuciya? Me yasa ba za ka iya sawa a ranka zaka iya aure na ba?
Abida, ba zan iya auren ki ba. Ba kuma dan bana son ki, kawai dai ba komai mutum yake nema a rayuwa kuma ya samu ba.
Dama na faɗa muku ɗan 49 ne.
Wato ni ne ma ɓarawon ke, saboda an kira ni a waya kin ɗauka kin ji wata, baki san wace ce.
Aure kun san ɗan haƙuri ne. Yanzu babu abin da za mu ce a cikin wannan auren naku. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar.
Kaga ya kamata ka tashi ka tafi. Kaga mutane suna jiran ka.
Haba Ibrahim, yanzu kora ta maka kana cewa in tafi?
Ba korarka nake ba. A gaida gida. Amarya, ya kamata ki dan buɗe fuskar nan taki gani ko?
Malam Ibrahim, mu tashi lafiya.
To nake dama kana nan ma baka tafi ba? Ina sake ki saki uku.
Ka sake ni kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim.
Mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo.
Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba.